Barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, na ce muku assalamu alaikum. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained on Kibla FM. A ƙasar Iran, yau kwana 4 kenan da aka kai mata hari. Ana cikin wannan fada, wannan kasa ana fada Middle East gaba ɗai, ana fada wato duniya, domin shanin fada yana nan, akwai wanda ake yin shi da makamai, akwai wanda ake yin shi da sauran kayayyaki, su mai da sauransu. Shi yasa wannan mai nan ya fara affect duniya gaba ɗai. In ji ƙasar Iran ta ce wai yanzu hankalinta yana kan abu ɗaya, shine me? Shine ta kare kanta, ta kare mutanen kasanta. Amma wai wani a zo a yi wani tattaunawa, wai wannan bai taso ba, tana zamanta na haka mata hari. Shugaban ƙasar America Donald Trump shi kuma ya yi magana, ya ce in dai haka nan ne wa ci gaba, yana da makamai da yawan da za a ci gaba da wannan fada. Amma duniya suka ce wai no, wai bangarori guda biyu duka su dawo, su janyo, su zo su zauna kan kujeran, kan tebur nan, a yi yarjejeniya kada ci gaba da wannan fada, domin asaran da ake yi na rayukan mutane da kuma wurin tattalin arziki yana karuwa ba da dai. Yanzu na on Cable FM, Fuad Umar zai break things down. Let's go. Na'am, duk inda kuke, again ina hope kuna lafiya, musamman waɗanda ke kusa da inda ake wannan rashin zaman lafiya. Wato Iran da America da Israel, fadan ya yi zafi, kamar da aka sani yau kwana 4 ke ga. Rana na huɗu da aka kai ma Iran a hari, America da kuma Israel suka kai mata hari. To wannan hari ya ba mutan duniya mamaki, domin ana maganan tattaunawa yadda za a samu yarjejeniyar da bai sa a yi yaƙin. She aka yi alkawali, sai Iran ta koma gida, ana jira a gamu ranar Litini, she America da Israel suka buɗe mata wuta, suka kai mata hari. Wannan shine gaskiyan zance. Shine gaskiyan zance. Rana na farko kuma aka kashe mata shugaban kasanta gaba ɗai, Ayatollah Ali Khamenei. Wannan abin ya girgiza ƙasar Iran, inda na ce inda Donald Trump ya je da hari, na yi magana na ce farko ya yi sauri ya je ƙoƙari ya yi ma wannan dattijo na wannan abin, domin ya mishi ya girgiza sauransu daga hannunsu. Na ce abu guda biyu zai faru, ɗaya cikin biyu. In ya yi haka su daga hannu gaskiya su ce wai a su zo a yi yarjejeniya, sun yarda da shi, ko a zai kara musu zafi. To in ya kara musu zafi, wannan fadan zai faɗaɗa. To na biyun nan shi ya fito, shi suka yi, suka ki daga hannunsu, suka ce sam washe sun rama. Suka ce kasan da ke Middle East gaba ɗai wanda ke da hannu cikin abin da ake yi mata, wai ta kuma za ta rama mimishi. Amma ta gama ƙasashen su Qatar, Saudi, Kuwait da sauransu, wai ba su da matsala da su. Amma wato waɗanda suka kawo musu harin suna da makamai da ofisoshi da kuma bases cikin ƙasashen nan. Iran ta ce wai hakkinta ne ta tattaba wannan wuraren domin ta rama abin da ake mata, wai hakkinta ne. To Qatar kuma ta ce ba ta da matsala da wannan, amma ya kamata Iran ta bar jefe-jefe inda yake taba wato mazaunin mutanen da yake ba sojoji ba da sauransu. Iran ta ce ba ta da wannan niyya, inda shine da an ga tana yin shi all the time kenan. Wato tana son Qatar ta kiyaye ka ta shiga cikin. To Qatar da kuma Kuwait da Saudiya da su UAE duka suna samun shan wuta, su kuma ana jefa musu wato missiles wurin nan. In ji Iran ta ce tana kare kanta ne duka, tana zuwa da inda take zata America tana da wato bases ko makamanta ko mutanenta na wurin, wa abin da take yi kenan. To Qatar da sauran ƙasashen Larabawan su kuma sun doki jiragen sama sun shiga cikin iska, yanzu suna bubbuga missiles nan da drones da Iran take sakowa wai domin su kare mutanen kasansu. To amma akwai wani labarin da aka sako wanda ya sa Qatar ta yi sauri-sauri ta fito ta zo ta karyata. Shine cikin ƙasar Israel. Jaridu da ke wannan ƙasar sun wasa labari cewa kaman kasan Qatar ta shiga yaki da wato Iran, bi ma'ana ta zo ɓangaren su Israel da su ɓangaren su America domin su yake wato Iran. To ƙasar Qatar ta fito ta karyata wannan abin, ta ce ba gaskiya ba ne, ba su shiga cikin wani yaki da Iran ba, amma sun doki mataki ne su kare kansu. Bi ma'anan haka aka jefo musu wannan hare-hare nan, dole ne su tattare domin kare faɗi cikin jama'ansu ya kashe musu mutane, amma ba su shiga cikin yaƙin ba. Sun karyata wannan maganan nan domin Wannan duka hanya ne da yake lokaci ya kai da an bi wurin nan, domin kamar da na yi magana kan Cable FM, na ce idean nan ne shi na jawo wannan ƙasashen duka su shiga cikin yaƙin nan. Domin abin da yasa na faɗa haka, an san kamar in aka yi ma Iran wannan hari, ta mai da martani wannan wuraren nan, kuma mai da martanin kuma abin da ba gane ba ne a koko in Iran in ta ce tana mai da martani, wani lokaci sha ce nan ba base ba, nan ba base ba, nan kaza ne. To abin da na fahimce Iran tana yi ne shine me? Wasu makaman da kayayyakin na ana move su cikin ƙasar ne. Kamar misali, in ta ce za ta mai da martani bases da sha kwashe kayan sha masa da shi wani ɓangare cikin ƙasar daban. To nan Iran ita kuma abin da na fahimce, ta kita ce za ta saya wannan ɓangare ɗaya wurin da base yake. A fahimtar ta ana move kayan nan, sai san an move, in ta samu intelligence tana gan kamar ya kamata ta bubuga wannan abin nan. Shi yasa ne yake ma mutane kamar ana move, wato harbe harbe na mata ce wai dalilin ta duka shine inda take da wannan intelligence take bugawa. To amma wani once in a while kuma ire wannan jefe-jefen yana bubuga gidajen mutanen da yake ba sojoji ba ne, ba su cikin yaki. Wannan kuma yana faruwa kowane lokaci, amma ko wani lokacin da yake yana kama da gangan shine mai shine abin da ya faru daga makaranta daga cikin ƙasar Iran rana na farko nan, yara ƙananan da suka je suna makarantan inda aka buge wannan makarantar nan. Wato bincike ya nuna babu wani alaman aikin sojoji wurin, babu wani makamai da aka ɓoye shi wurin. Kuma da aka gama kuma zana tone-tone, ba abin da aka gan da ya nuna haka nan. To ire wannan abin nan yana ko da ba da gangan ba ne, yana yi kama da gangan. To in yi kama da gangan kuma, wanda kai mishi dole ne ya rama, ya rama. To in ya tashi rama maka kuma, kai kuma ka gan kamar shi ka zo kana son ka rama mishi abin da ya fi na farkon nan. Yanda yaki yake kenan. Shi sa Qatar ta deny ofisin wato jakadanci na America wanda ke cikin Riyadh. Iran ta kai hari wurin nan, ta taba wannan ginin nan, ta rushe wannan ginin, ta bata shi. To yi na cikin abin da yasa Saudiya ta ce ma Iran ta janye, ta ja baya, ta bar tattaba mata ƙasashen kasanta da wannan missiles nan. Ko ta bari, domin ji Saudiya wuta kuma za ta doki mataki domin ta kare kanta. Amma duk da haka Saudiya kuma ta shiga cikin yaƙin ba, tana dai ƙoƙari ta bubuga wannan wato harbe-harbin da ake yi na missiles na da su drones nan, tana ƙoƙarin ta yi wannan. Amma the key part da ya kamata mu understand ne shine, as long as an ci gaba da yaƙin nan, wannan ƙasashen da ke kusa da Iran duka, Iran ba za ta daina jijjifa musu ba, domin ana amfani da bases na direct ko indirect, tana gan kamar ana amfani da su. To in dai haka nan ne ta in aka kuma banda wannan kuma ana bin cikin iskan su kuma a kawo musu hari, su ba su bugewa. Amma misali yanzu Iran tana gan kamar in ta doki jirgin sama, in ta bi cikin iska za ta wanda su suke she su buge. Kamar yadda aka sani a jiya, wato ƙasar na ce kamar Qatar kenan also ta buge jirgin saman Iran. To amma lokacin da ta buge, Iran ba ta harbo cikin ƙasar ta ba, kila tana anya za ta kenan. Shi yasa tana gan kamar ba mata adalci, amma su suna su bi cikin wurin nan ba mai taba su, su je su kai hari su dawo. Bi ma'ana an ba su izini kuma su yi aiki cikin iskan ƙasashen da. Shi yasa Iran take gan kaman da su cikin indirectly suka ba su wannan daman. In suka janye ba su wannan daman nan, to kenan ba su iya suna shigowa wurin nan da sauƙi suna kai ma Iran hari. Yana cikin lissafin da wato Tehran take yi. To shi shugaban ƙasar America Donald Trump yau kuma ya fito ya yi magana. Maganan da ya yi yau daga White House lokacin da ya samu wani ziyaran da aka kawo mishi. Shugaban ƙasar Germany Friedrich Merz ya zo mishi da ziyara daga White House, inda ya mishi godiya, ya ce wa Germany suna ƙoƙari suna taimakawa cikin wannan hidiman da yake yi da shi da Israel na kai ma Iran hari. Amma wannan lokacin guda-gudan kuma ya jefa wasu kalamai masu zafi ga wato ƙasashe guda biyu, musamman ƙasar Spain. Ƙasar Spain tana cikin ƙasashe na farkon da suka fito da lokacin da America da Israel suka kai hari, inda Spain ta ce wai ita ba ta yarda da wannan hari ba, ta ce doka bai ba da dama ba, ba ta tare da wannan, ba ta goyon baya. To da ta yi wannan magana ya sa wato duniya she ta ɓangaren Western world naka rabu. Babban blow ne for Donald Trump. Shi ta ashe ya riƙa hushin cikin jikin shi.
Yana jin zafi wannan magana. Yau ya gama Treasury Secretary na America wata yanke alakan kasuwanci tsakanin America da kuma Spain, wai duka gaba ɗai a yanke, bai son wani alaka tsakanin shi da Spain kuma. Sannan kuma bai sa wurin ba, shugaban ƙasar United Kingdom, ya sunan shi, Keir Starmer, ya sake mashi kuma wuta, ya ce wai wannan shugaban kasan UK nan wai ba namiji ba ne, wai ba namiji ba ne, ba ya sunan shi, ba Winston Churchill ba ne. Wannan Winston Churchill kamar ne wai shi ka Starmer nan wai ba Winston Churchill ba ne. Winston Churchill shine wani shugaban da na wato ƙasar United Kingdom lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, inda ya ba America suka yi aiki tare da sauransu. Wai wannan bai kama da wannan ba. Me yasa ya mishi haka nan? Shi kuma na UK ya ki ba da goyon baya, ya ce wai ba hannunsu ciki, amma su nasu yanzu za su duki mataki na kare kansu ne defensively, amma ba za su shiga cikin waɗanda suke kai ma Iran hari ba. In ji Donald, ya ce wannan ya nuna ragwancin shi, shi kuma ba shugaban da yake ya kama da shugabannin da aka saba ana samun su cikin ƙasar United Kingdom ba ne. To shi kuma UK, duk da cewa ya ce bai support Donald Trump, yau labari ya nuna shi da kanshi ya faɗi ya move wasu jiragen yaki zai je kai su daga Cyprus, amma ya ce wai ba wai domin zai kama Iran hari ba ne, wai domin Iran ta so ma jefe-jefewa yana shigowa cikin ƙasar Cyprus, ya kamata shi a matsayinsu wanda ke kare ƙasar nan su je su taimaka musu. Shi yasa ya maso dai kusa. A taƙaice, akwai lokacin da zai shigo cikin wannan yaƙin ga, ni na ga zai shigo in aka ci gaba na wannan yaƙin zai shigo. Ƙasashe da dama suna sai kan bakansu, ba su fada wani abu ba domin ba su son hushin Donald Trump ba. Wasu su yi magana fili suka ce ba su tare da shi, kamar ƙasar a Brazil ta ce wai wannan yana cin karo da doka na duniya, bai dace ba kai wannan hari. Ta ce maza maza bar wannan yaki a zuwa zauna yarjejeniya. Wato ƙasar Qatar, Saudiya da su Kuwait da UAE sun ba wato shugaban Russia sako Vladimir Putin, sun gaya mishi cikin maganan da suka yi, shugabanninsu suka yi da shi, sun ce wai ya gama Iran, Iran ta barka musu hari. Shi kuma ce ya karɓi saƙon nan, zai gama Iran. To gaskiya abin da shi Vladimir Putin ya faɗi shine ya ce na farko ba shi tare da wannan yaki, yaƙin doka bai ba da dama ba, kuma an je an kai wannan hari a bisa kan kuskure. Ya ce a janye, a bar fadan na, a zo a zauna yarjejeniya. Sa'an nan kuma foreign minister shi na shi a ƙasar Russia na Vladimir Putin, wanda ya kiran shi Sergei Lavrov, shi kuma ya yi magana, inda yau ya yi magana mai zafi, ya ce wai wannan abin da ake yin daga Iran, wai an taba ga irin wannan yaudara, wai wannan yaudara ne domin an ce tana shirye-shirye, tana hahadawa ababa mummuna ababa domin ta shirya nuclear wato weapon. Ya ce wai har wa yau duniya gaba ɗai ba wanda ya kawo hujja ko ƙwaya ɗaya da ya nuna hakan nan. Ya ce wai wannan ya nuna cewa kaman ba gaskiya wannan harin da aka kai. Shi kuma ya repeat maganan da Vladimir Putin ya fada, ya ce a janye, a komo a zuwa zauna, ma ba mafita, yaƙin bai samu abin da waɗanda suka kai harin suke buƙata, ba zai samu ba, amma a dawo a zuwa zauna yarjejeniya wanda ya dace. Ya repeat wannan abin da ya kuma ce wai waɗanda suke bincike wannan shani na Atomic Agency na, wai su da kansu shugabanninsu da aka sa wani aiki da hannunsu sun tabbatar, sun ce Iran ba ta da wani wannan makamai, kuma ba ta ga wani alama karara kamar tana sauri-sauri ta hada ba. Nasu dai da suka faɗi sun ce ta enrich uranium nan wato up to 60%. To wannan 60% nan kuma ana iya a yi makaman nuclear da shi, amma kafin ka yi kuma akwai wasu steps da kake take. Ta ce ko cikin su ɗaya ba ta ga Iran ta take ba. Wannan steps in ka fara takewa lokaci ake da tabbas kama a kana da niyya ne ka shirya wannan wato nuclear nan, amma wai Iran ba cikin su da ta take. Wannan ne ake yarjejeniya da Iran ta ce akwai a hanya inda aka yi yarjejeniya bisa kan adalci za ta sauko da 60% nan kasa, ta ba ta ƙarfin shi kaɗan domin A yi zaman lafiya. Ta faɗa wannan yana cikin abin da aka kai ma Ayatollah Ali Khamenei ya duduba, ya study da shi da manyan da ke cikin gwamnatin Iran. Ya so su komo ranar Litinin su zo su ba da nasu proposal ko responses, amma shi aka kawo musu hari ranar wato Asabar. Wannan duka yana cikin abin da yake ya confuse mutane, ya confuse mutane sosai. Sa'an nan kuma ƙasar Lebanon, wanda suke Lebanon ta wato kudancin Lebanon, abokanan Iran suka ce wai su kuma wannan ba za su yi shiru ba, wai ana zaluntan su kuma yanzu zaluncin ya yi yawa. To abin da suke nufi shine kashin da aka kashe Ayatollah Ali Khamenei, sun ce wai yana cikin abu na farkon da yasa suka shiga cikin wannan rigima. To ƙasar Israel kuma ta ce wai wannan ɓangare kuma ta gaya ma sojojinta su shiga su ƙwace kasa, su ƙwace kasa, su push wannan group nan back, sai su ƙwace kasan nan. To wai suna son su set buffer zone ne inda zai masa da su nisa. Abin da yasa suke son su yi wannan, in ji su, wai domin da suka yi jefe-jefen da ya shiga zurfi sosai, ya je deep cikin kasarsu, sai yasa suna son su masa da su baya lokacin da zai sa in suka yi sake sabon makaman nan bai shiga nisa, ya faɗi kafin ya kai inda jama'a suke. In ba haka ba zai faɗi cikin jama'a su yi musu barna. Abin da su kuma suke fada kenan. Amma wasu sun ce wai abin da suka fahimce ne kamar ana so a soma abin da ake yin daga wato su Gaza da sauransu, a sata kasa daga wato ɓangaren Lebanon. Wai wannan ba batun wai wani abu ana so kare faɗi cikin inda jama'a ke baro, batun kasa ne, batun kasa ne. To wanga duka yana cikin developmentin da ake kai yanzu nan. Sa'an nan kuma wato in aka ci gaba da wannan abin da ake yi, ga babban matsalan da zai faru. Babban matsalan da zai faru, jama'a, on Kibla FM, suna na Fuad Umar, shine Iran da America. In muka fahimci maganansu, su bin duka suna tunasar da junansu kamar sun shirya su yaki mai tsawo. Iran ta fara fada wannan magana tun jiya, inda wato shi Ali Larijani ya yi magana, top officials kenan wizorin jami'an tsaro da sauransu, security wangansu. Shi ya yi magana shi da Donald Trump na gan kaman kila zai yi aiki da shi bayan sun gama da Ayatollah Khamenei. Shi ya ce sam, wai ba su wani yarjejeniya, ba wani tattaunawa, za su kare kansu, su kare kasansu. To yana cikin wannan position da ya bata ma Donald lissafi. To cikin magana da Donald Trump ya yau, ya wani magana kuma wanda yake yi ya kamata in jawo hankalinku nan Kibla FM. Na faffasa wannan wurin da na ce wurin nan ne zai zama mushi abu mai wuya, domin yaƙin aka zo da aka kawo maka hari, akwai ababen da ke faruwan da ke sa ka samu ko da wasu na kin ka gida, to sun zama wato kiyayensu za su je su ɓoye shi ne, domin mai abin da za a yi makan ya sa tausayi kuma ya unify ko ya unite mutane kasa. Shine wannan harin da aka yi makarantar yara da sauransu, wurin jinya da sauransu, duk waɗanda suke ki shi Ali Khamenei da sauransu da Donald ke ce musu su zo su ƙwace kasan, duka sun je sun ɓoye, domin Iranawa abin da aka yi musu na ya taba su. Shi yasa ba su su fito su zo suna nuna murna kan wannan baban nan, garin ya kama wuta. Shi yasa ya sa yanzu ga abin da yake so a yi sautari a ƙwace kasan nan bai gan alama ba, kuma yana gan kamar abin ya yi wuya, zai wuya. Akwai wani shi tsohon Crown Prince Pahlavi na wanda ke cikin ƙasar America, wanda da baban shi ne sarkin Iran, 1979 aka juya mulki, suka gudu suka bar ƙasar Iran. To a taƙaice ya zo da zama daga America. Shi ne ya ta yawo na neman a koma da shi Iran a dibiya cikin kujeran. To cikin maganar Donald Trump yau, shugaban ƙasar America, ya ce wai gaskiya ya ji zance wannan mutumin na ce mutumin kirki na, amma shi yanda yake gan sha'anin nan ji Trump, wai shugaban da zai lead Iran nan cikin ƙasar Iran guda gudan zai fito ba waje ba, wai abin da shi yake so kenan. To wannan maganan ga ba abin da yake so ba ne, a'a, abin da wato harin ya haifar kenan. Ya haifar wani condition da yake in ka fito waje aka kawo ka baka samun karɓuwa, domin gidan zai a wannan abin za su tuna da wannan harin ga for many generations, Za su tuna da shi. Shi yasa aka fito da kai aka kawo ka, za a maka kallo kaman kana cikin wanda aka yi amfani da ku aka yi wannan barnan. Shi yasa shi Donald ya fahimci wannan magana da muke fadiwa on Cable FM severally, ya gan haka nan. Shi yasa hope shi ya je kan Ali Larijani. Shi kuma Larijani kuma ya reject wannan abin nan, bai son a ce wai shi da Donald suna da wani alaka. Domin wannan duka na nuna cewa kaman shi Donald ya fuskance shani, ya gan kaman ko da an gama wannan wato yaƙin da ake yin nan, akwai possibility kamar wannan mutane guda gudan su za su riƙe kasan, su za su riƙe kasan. Amma su wanne ne za su zai yi aiki da su, shine bai sani ba. Domin akwai lokacin da ya kira sunaye wasu, yake cewa kamar su wannan mutane ya yi aiki da su. Shaka tunasar da shaka ce wannan mutane ka kashe su fa, yanzu kana lissafa su kenan. Wannan kuma na nuna cewa kaman kenan da ya ce kaman dukansu mutanen banzan nan, kuma yana karya ta kanshi according to mutanen da suke bibiyan shani. Domin gashi mutanen da kake lissafa duka suna tare da Ayatollah Khamenei, she kana lissafa su, yanzu aka ce maka wasu ka kashe su, she rikice, she rikice. She yasa shi wannan abin da ke faruwan ga duka alama ne kaman wato ba wai ana niyya ana so a yi fada mai tsawo ba ne, amma da shi ɓangaren America da ɓangaren Iran da su ɓangaren Israel, America da Israel suna son Iran ta fahimce kamar za su ya ci gaba da yi. Ita kuma Iran kuma tana son su kuma America da Israel su understand kamar ita kuma ta shirya ta ci gaba da yi. Amma bangarori guda biyun duka sun san wani gaskiya ɗaya, shine me? Shine makaman yaki yana da adadi, yana da adadi. Akwai lokacin da kake kiyayewa ka sake sauran nan, domin ka sake sauran ka zo sifili kenan. Duka sun sani. Shi yasa amma in ka faɗi wannan kuma ka kama kanka kuma baya cikin wato strategy. Shi yasa ba su fadiwa, amma dole ne sun san wannan gaskiyan. Iran tana da wani adadin da in ya kai za ta jefe-jefenta zai je kasa kaɗan. Sati ne, sati 2 ne, sati 3 ne, ba sani ba. America kuma tana da adadin da in ya kai za ta yi hattara, domin mai ta san duniya tana da makiya, abu zai faru wurare da daman da ya kamata ta yi aiki da makamai. Ba za ta saya ta ce makamanta duka za ta sake shi daga Iran ba. Akwai adadin da ya kai kuma Israel kuma za ta ce eh, inda hakan ga adadin ya yawa, ita kuma makamanta zai je kasa. To ya je kasa, jefe-jefe yana ragewa, ina ragewa. Shi yasa duka suna sassakewa ne based on strategy wanda zai bari nashi ya jima, ya jima, shi mai shi ya samu upper hand. Domin dai nawa ya kare hannuna, kai kuma kana jefe-jefe, ka gan kaman ka samu upper hand kenan. In naka kuma yayi rauni, in nawa ci gaba ina ta jefawa, ni ma na samu upper hand. Shi yasa yanda wannan ɓangaren abin zai kasance kenan. Amma wurin fadan nan an kai lokacin da abin ya kare ban tsoro, domin inda adadin mutanen da suke rashin rayukansu yana ta karuwa cikin Iran, the more Iran jefe-jefenta nan zai fara fada, za su fara sassakewa yana shiga cikin tsakiyan inda mutane suke kuma wasu ƙasashe, domin su kuma su rama wannan abin nan. Domin suna da abin da za su yi, sun yayi sun yi su yi, amma dai yana cikin ba su son su kai wannan wurin nan da sauri, domin a ce kamar suna fita hanya. Amma da inda adadi ya kai level da yake yana musu yawa sosai, sun doki wannan justification su ce kamar gashi nan ana da gangana musu wannan abin nan. Shi yasa su kuma sun shiga wurin nan. Su kuma ba su ce da gangan ne, ba su ce da gangan, za su ce kama ba niyyar su kenan ba. Irin wannan nan da an kai ɓangare nan, to kullum za ta gwada yara da mata ne da dattijai, ga sunan suna kwance ba kyau. Shine inda ake gudu ba sun a kai. In aka kai wurin nan an samu matsala, kuma matsala babba. Shine fatan da muke yi, Allah sa wannan yaki a samu bakin zare nan a bari, domin duniya gaba ɗai a samu zaman lafiya. Yau kuɗin mai ya hau daga Europe, wato kuɗin mai ya hau over 50%, ya yi tsada. Cikin ƙasarmu United States ya yi tsada. Inda kake, ko ina kake duniya, ka gan kamar kuɗin mai ya karu. To wannan karuwan da ya karun kuma effect ne na rana ɗaya ke nau, domin jiya da dare ne Iran ta ce wato kar wani jirgin ruwa na mai ya bi Strait of Hormuz. Jiya kenan, yau aka kara, yau ya kai kaman 24 hours kenan, rana ɗaya. To ina ga an ci gaba wata ɗaya ana wannan abin. In ka je Wall Street, stocks ya fall, wato abubuwa na fadiwa, kasuwan duniya na samun matsala. Wannan duka kwana 4 kenan da ake wannan yaki. Ina ga in aka yi shi wata ɗaya, wata 2, wata 3? To shi Donald Trump babu wannan cikin lissafin shi, bai so. Domin da muke maganan ga, zuwa gobe cikin America majalisar dokoki za su je su jefa kuri'u inda za su nuna ba su tare da shi kai ma Iran wannan hari. An rabu majalisar dokokin nan, an rabu, wasu na tare da shi, wasu ba su tare da shi. Amma ɓangaren shi na Republican ba su so a je a jefa wannan kuri'un. Shi wannan kuri'un na aka zo aka jefa, ga abin da zai faru, ga abin da zai faru. Wanda zaka abin da ya sa wasu suna tare da shi amma ba su son kuma zuwa jefa wannan kuri'un nan. Republican ƙungiyar siyasan shi suna da adadin mutanen da zai hana wannan wato bilin nan, zai hana. Amma in aka kai wurin nan kuma, duk wanda zai hana a janye wannan harin kuma, an samu mai shi kan record kenan, an samu kuri'un da mai shi ya jefa, domin lokacin zaɓe ya kai November sha nuna wani da ke representing ku, abin da ya kama wuta ya faru da nan, ran da aka zo aka yi jefa kuri'u aka ce a janyo a bar harin nan, ga yanda ya jefa kuri'an shi sha nuna. Shi yasa wasu ke matsawa kara jefa kuri'an nan. Amma in aka zo wurin nan, da damar su kuma za su iya su kiyaye, ba su jefa ma Donald Trump, sun jefa su ce a bar wannan yaki, ba su tare da shi. Ko da yake suna tare da shi, amma sun ji tsoro abin da wato mutanen kasa za su yi musu lokacin da aka zo jefa kuri'un nan, lokacin zaɓe na November za a midterms ya su. Shi yasa mutanen Democrats su kuma sun san kamar ba su da adadin da za su pass wannan bilin da, amma suna son su janyo su, su kawo su domin a same su kan record. In mun tuna, na tuna lokacin da aka je da hari daga Iraq da kuma aka kai wato hari Afghanistan. An zo an yi wannan gadaman na majalisar dokoki, akwai wanda yake sun vota ja yi wannan yaƙin na Iraq. Cikin su ɗaya, wannan kuriyan da ta jefan shi ya hana ta zama shugaban ƙasar America har yau, wanda matan nan da ake kiranta Hillary Clinton, ita ne ta jefa wannan kuriyan nan. Shi Barack Obama kuma ya tuna da wannan abin nan da aka yi, ya tuna da wannan abin da aka yi, ya zo ce kaman Hillary ita ta je ta taimaka ka je ka yi wannan hari, abin ya fada da ya kawo rashin rayukan mutane, musamman kuma sojojin America. Ya zama abin da ya sa ta yi aka fita shaninta wannan zabin nan, domin lokacin an soma da dama sosai. To haka kuma yanzu ga wato zaɓe na zuwa, za a samu wasu kuma kan record nan. Shi mataimakin shugaban kasa JD Vance, vice president, shi kuma yana da matsala. Da aka kai wannan hari ya kai wato over 24 hours bai buɗe baki ya magana ba, domin shi na da niyyar shi kuma ya sa takara. Ya yi wani magana inda ya ce kamar shi bai son batun yaki wani watanni da shekara da ya wuce. She ga shi nan kuma aka je ana yi wannan abin. Ya sani sarai kamar wannan abin ya bata mishi kasuwan da yake da shi ko da kaɗan ne in lokacin sai takarar shugabancin kasa ya kai. Amma daga baya da ya magana, shi ya ce dole ne dai ya marama mai gidan shi. Shi ya ce mai, shi ya ce wa abin da ke cikin ne dole ne a kai wannan hari domin an ce za su hada makamai na nuclear. Shi yasa aka je da wannan harin nan. Amma shi ya ce yana so tunasar da mutane ba yanda za a yi wannan harin ga ya jima ana yin shi, ba yaki ne da za a yi mai tsawo ba, wannan yana fadiwa. To wannan kuma yana so ya nuna kaman wato wayo ke yin nan, ya nuna ya ce inde za a yi batun nuclear yana tare da shi, amma ya kuma ce kaman bai son yaki mai tsawo. Kenan yaƙin ya jima kuma shi ya ce kaman ba da shi aka yi wannan ba, saka mai wuya kenan. Amma duk da haka nan, matsayin kasancewan shi wato mataimakin shugaban ƙasar America, President Donald Trump, shi ya kwaba mashi kuma wani dauda kadan lokacin zaɓe ya kai na takarar nan, inda zai samu Ya explain ma mutane, kuma explanation na ya mishi very difficult. Suna na Fuad Umar. Duk da kuke sauraron ma wannan lokaci, ina hope dukan ku have a good day. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.